Domin kawar da miyagun ayyukan 'yan bindiga daɗi, masu garkuwa da mutane, ɓarayin dabbobi da yawan kashe-kashe da ya addabi al'ummar yankin arewa maso yamma a ƙasar nan. Sojojin Operation Sahel Sanity sun ci gaba da ƙara ƙaimi domin daƙile waɗannan miyagun ayyuka a faɗin yankin baki ɗaya a daidai wannan lokaci. Wannan kuwa ya kai ga daƙile ayyukan miyagun wanda ya jawo komawar ayyukan noma da hada-hadar jama'a ta yau da kullum. Kawo yanzu, ɗumbin nasarori da sojojin Operation Sahel Sanity suka samu na nuni da bajinta, kishin ƙasa da jajircewarsu, inda abin takaici wasu daga cikinsu suka riga mu gidan gaskiya cikin gudanar da ayyukansu. A cikin wannan lokaci, zaratan sojojin Operation Sahel Sanity sun sami nasarar ƙaddamar da sintirin dare da rana, kwanton ɓauna gami da ragargaza maɓoyar 'yan bindiga daɗi, inda wannan ya jawo hana miyagu cin karensu ba babbaka da walwala. Haka zalika, sojojin sun ƙaddamar da sintiri a gonaki da manyan hanyoyi a jihohin Sokoto, Katsina, Kaduna, Kebbi da Zamfara domin samarwa manoma da matafiya cikakken tsaro. Mafi muhimmanci, wannan atisaye ya yi nasarar kuɓutar da ɗimbin waɗanda ake garkuwa da su, hallaka gungun 'yan bindiga daɗi tare da kame masu ba su bayanai da kayan masarufi. Haka zalika, an sami nasarar ƙwato shanun sata masu ɗimbin yawa gami da mayar da su ga hannun masu su. Kazalika, sojojin sun ƙwato ɗimbin makamai da harsasai gami da miyagun makamai daga hannun 'yan bindiga yayin fafatawa da su. Bugu da ƙari, dakarun sojojin Operation Sahel Sanity sun ragargaza maɓoyar 'yan bindiga daɗi da kayan aikinsu a lokuna daban-daban cikin dazuzzukan yanki a cikin wannan lokaci. Kawo yanzu, a dukkanin atisayen da aka gudanar daga 4 ga watan Satumba zuwa 25 ga watan Oktoba na wannan shekara, an hallaka 'yan bindiga daɗi guda 38, yayin da kuma aka cafke masu taimaka musu da bayanai da kayan aiki guda 93. Haka zalika, sojojin sun ƙwato bindigogi ƙirar gida guda 30, gami da harsasai ƙirar 7.62 mm special guda 941, tare da harsasan gajerar bindiga guda biyar yayin fafatawa da masu laifin a wurare daban-daban. Kazalika, sojojin sun yi nasarar ƙwato shanun sata guda 131, ƙananan dabbobi guda 154, gami da raƙumi guda ɗaya. A wani ɓangare, an sami nasarar ceto waɗanda ake garkuwa da su har mutum 108. An kuma cafke masu taimakawa 'yan bindiga daɗi guda 90, gami da dillalan shanun sata guda uku. Haka kuma, an ragargaza maɓoyar 'yan bindiga daɗi guda 12 tare da daƙile hare-haren 'yan bindiga kan al'ummar yankin har sau 77, gami da harin satar mutane guda 31. Yanzu haka dai, zaratan sojojin Operation Sahel Sanity na ci gaba da kaiwa da komowa a ɗaukacin yankin domin daƙile duk wata barazana ga al'umma. Domin haka, an yabi dakarun domin tsayuwarsu da dagewa wajen kare jama'a da dukiyoyinsu domin ɗorewar zaman lafiya da walwala. Haka kuma, Ana roƙon jama'ar yankin da su ci gaba da baiwa sojojin haɗin kai wajen ba su bayanai da za su taimaka a cimma ƙarshen yanayin rashin tsaro a yankin baki ɗaya, kamar yadda ƙungiyar sojin ƙasa ta Najeriya ta yi alwashi.